Za ka iya tsira daga hasarar miliyoyin kuɗi idan ka amsa waɗannan tambayoyin guda uku. Ka tambayi kanka waɗannan tambayoyi guda uku kafin ka sanya kuɗinka a duk abin da kake so ka yi a kasuwancinka. Tambaya ta farko, abin da zan sayi ɗin nan akwai buƙata ce a kasuwa? Ba sha'awarka ba, akwai buƙata ce? Tambaya ta biyu, su wane ne abokan hamayyata masu sai da kaya irina? Ya kamata ka san su, ka san ƙarfinsu kuma ka gano rauninsu. Tambaya ta uku shine, me yasa kwastomomi za su zaɓe ni? Me yasa za su zaɓe ni? Akwai waɗanda suka riga ni a kasuwancin nan fa. To yaya, me yasa za su zaɓe ni? Kaga ashe kana da aikin da zaka ƙirƙira wa kanka wani abu da zai sa kwastomomi su zaɓe ka su baro wancan ko waɗancan da suke sai da daga ƙarshe ina mai baka shawara shine ka yi research. Research, ka gane, ya fi sauƙi da arha fiye da hasara ta kuɗi ko da na sani. Ka tabbatar da cewa ka yi bincike za kyau, ko da za ka biya kuɗi ne a binciken ma kasuwa ta hanyar tura yara ka bincika, ta hanyar ka je da kanka ka yi shawagi, ka yi yawo, ka tabbatar da me ake buƙata, me ake buƙata, me ake sayar, shagon da nake da shi wannan wurin ana buƙatar kaya irin waɗannan kayan, ya dace ma in buɗe shago a wurin da sauransu. To ka kashe kuɗi wurin wannan, ba wai kashe kuɗi wurin ƙawata shago, sayen kaya da zaunawa ba. Da ni da kai, Allah ya sa mu yi nasara.